Dambarwar mutuwar tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Sani Abacha ta sake ɗaukar wani sabon salo bayan da tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya zargin cewa akwai tambayoyin da ke neman amsa kan yadda shugaban ya rasu. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da wani tsohon jami'in hukumar tsaro ta DSS ya bayyana cewa Sani Abacha ya mutu ne sakamakon bugun zuciya, ba wai an ba shi guba ba kamar yadda wasu suka daɗe suna ikirari. A cikin wani sabon littafin sa mai suna Call of Duty, Janar Abdulsalami ya bayyana cewa abubuwan da suka faru ranar da Abacha ya rasu sun sa shi zargin cewa da akwai wani abu da ba a bayyana wa jama'a ba. Mutuwar ta Sani Abacha a ranar 8 ga watan Yuni shekarar 1998 na daga cikin abubuwan da suka fi jan cece kuce a tarihin siyasar Najeriya. Shekaru kusan 30 bayan rasuwarsa, har yanzu ana ci gaba da muhawara kan hakikanin abin da ya ja mutuwar shugaban mulkin sojin, wanda ya jagoranci Najeriya daga shekarar 1993 zuwa 1998. A kwanakin baya ne tsohon mataimakin daraktan hukumar tsaro ta DSS, wato Dennis Amechi, ya bayyana a cikin wani littafi da kuma hirarraki cewa binciken da aka gudanar bayan mutuwar Abacha ya nuna cewa ya rasu ne sakamakon bugun zuciya. Sai dai yanzu tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya sake tayar da hankulan jama'a bayan da ya bayyana cewa abubuwan da suka faru ranar mutuwar Abacha sun bashi mamaki. A cikin littafinsa mai suna Call of Duty, Abdulsalam ya ce an kira shi zuwa fadar shugaban ƙasa da safiyar ranar 8 ga watan Yuli shekarar 1998, inda aka sanar da shi cewa Janar Abacha na son ganin sa. Ya ce bayan ya isa fadar ya fahimci cewa akwai wani yanayi na rashin tabbas da kuma rudani, lamarin da ya sa ya fara zargin cewa akwai wasu bayanai da basu fito fili ba game da rasuwar shugaban. Ko da yake bai kai gabatar da wata hujja kai tsaye da za ta tabbatar da zargin nasa ba, kalaman nasu sun sake buɗe ƙofar muhawara kan ɗaya daga cikin manyan al'amuran siyasar Najeriya. Masana tarihi da masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin cewa waɗannan sabbin bayanai daga mutanen da suka kasance kusa da cibiyar mulki a lokacin na ƙara nuna muhimmancin sake zargin wasu muhimman abubuwa da suka faru a tarihin ƙasar. Ko da yake dai har yanzu babu wani sabon bincike na hukuma da ya sauya da bayanan da aka fitar da su tun lokacin mutuwar ta Sani Abacha, abin da ya tabbata dai shine cewa shekaru da dama bayan rasuwarsa, mutuwar Abacha na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi jan hankali a tarihin siyasar Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.